Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Insha Allah bidiyon mu na zai yi bayani ne akan yadda ake buɗe Google AdSense. Mutane da dama suna jin ana Google AdSense amma ba su san yadda ake buɗe shi ba, ko kuma za ka ce sai ka baiwa wani ya buɗe maka Google AdSense. Insha Allah cikin wannan bidiyo za mu muku bayani ɗaya bayan ɗaya menene Google AdSense kuma ya ake buɗa shi. Waɗansu suna kuskure da dama, za ka ga wani ya yi zo ya saka, ya yi buɗe Google AdSense ɗin shi, ya saka a channel ɗin shi, amma an kasa a turo mishi code. Dalili shine wajen buɗa baka buɗa shi ta hanyar da ya dace ba. Insha Allah cikin wannan bidiyo zan muku bidiyo kusan uku saboda mutane su samu fahimta sosai sosai, ko kuma bidiyo biyu haka. Idan aka yi shi bidiyo ɗaya to ba tabbas ba ne, mutum yana kallawa kai tsaye kawai zai yi tunanin cewa ya je ya fara buɗe Google AdSense. Shi kuma gaskiya yana da buƙatar ka tsaya ka kalli bidiyon da kyau. Bayan ka kalli bidiyon ma ka san abin da ake nuhi da wannan abin gaba ɗayan shi. Ba wai kana kallon bidiyo ba za ka yi tunanin ka zo kawai ka yi copy saboda ka ga wanda an kai, ka zo ka yi copy ka ce za ka zo ka buɗe Google AdSense. Yana da kyau ka natsu, ka tsaya ka fahimci abin da aka nuhi, saboda idan har baka buɗe Google AdSense ɗinka da kyau ba, to gaskiya alamomi ne wanda suke nuna cewa channel ɗinka gaba ɗaya baka san muhimmancin ta, kuma ko da dan baka buɗe shi ba, ba yadda za a yi kuɗinka na channel ɗin da ka samu a ce su shigo hannunka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kenan yana da kyau, shine komi muhimmanci cikin channel wanda ya kamata a ce ka tsaya da kyau ka fahimci yadda za ka buɗe shi. Na farko abin da za ka yi shine za ka shiga cikin Google Chrome, misali kamar haka. Kana shiga cikin Google Chrome, abin da za ka rubuta shine za ka iya rubuta www kamar yadda kuka ga na rubuta muku ga nan ga écran misali, sai ka rubuta ka tura cikin Google Chrome ɗinka kenan, zai kawo maka rubututtuka ga sunan. Sai ka ɗauki zaɓi na farko ga na sama duka. Idan ka ɗauki zaɓi na farko, ka lura da kyau yadda za ka ga ya kawo maka, za ga ya kawo maka waɗansu abubuwa ga sunan, baka da buƙatar komai daga ciki. Sai ka danna wannan rubutu da yake cikin bleu ɗin nan misali. Bayan ka danna shi, zai ɗauke ka ya kai ka cikin wurin da za ka zo ka ɗauki email ɗin da ka san za ka buɗe Google AdSense da shi. Na farko ya kamata a ce duk wani email wanda za ka yi amfani da shi wajen buɗe Google AdSense, ka tabbatar da email ɗin kanshi yana da garantie d'abord. Don kuma baka da email wanda yake yana da garantie, ka je ka buɗe email mai kyau wanda ka saka mishi mot de passe mai kyau, ka yi mishi adanan ƙwarai, ka saka ka buɗe Google AdSense da shi. Saboda zan iya cewa Google AdSense shine zai kasancewa tamkar aljihunka. Yana da kyau ka san abin da kake yi kenan kafin ka buɗe shi. Misali ni da yake ba wai zan buɗe Google AdSense bane ba ainihi wanda nake amfani da shi ba, a'a, ina so in yi bidiyo na in nuna wa mutane. Abin da za ka yi, zan ɗauki wannan email, sai ka ɗauki email ɗin da ka san kana da garantie da shi, sai ka shigo da shi. Kana shiga wannan wuri zai nuno maka wani akwati ga yanan na rubutu. Abin da ake da buƙatar ka saka wannan wuri shine idan kana da website sai ka zo ka saka shi. Idan kuma baka da website shine za ka danna wannan alama misali kamar haka, ma'anar cewa baka da website inda za ka sakawa. Sai kuma wannan zaɓi na biyu. Zaɓi na biyu ne yana bayani ne dangance da shin kana so kamfanin Google su riƙa turo maka waɗansu bayanai cikin Google AdSense ɗinka. Misali idan ka samu wata matsala cikin Google AdSense ɗinka, za su iya su maka sign in cewa ai wuri kaza kana da matsala, ya kamata a ce ka kiyaye, kana yi waɗansu abubuwa waɗanda bai kamata ba. To shi kuma wannan zaɓi na wanda yake yana da kyau. Yana da kyau a ce ka bar su, ka ba su idan kana da wata matsala cikin Google AdSense ɗinka su sanar da kai cewa kana da matsala, saboda kamfanin Google su suke da AdSense gaba ɗaya, ba abu na wanda za ka yi tunanin cewa za su cuce ka ba da sauransu. Sai ka ba su damar cewa idan kana da matsala za su iya su yi maka bayani, kai kuma sai ka dibi message ɗin da sun kawo maka cikin email, sai ka duba ka gyara matsalar da an kai maka bayani akan ta. Shine za ka danna wannan alama na sama, alama oui, ka amince da cewa su yi haka nan. Sai kuma abu na biyu shine wannan ɓangare, za ka ga wannan akwati ga yanan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka ga duk waɗansu ƙasashe ga sunan. Misali za ka ga kowace ƙasa tana ciki. To sai ka jawo ka dibo ƙasarka.
Ka dibo ƙasar da kake, idan Niger kake, Nigeria kake, ko ma wace ƙasa kake dai, sai ka ɗibo sunan ƙasar ka. Abu na wanda gaskiya baya da buƙatar sauri, yana da buƙatar ka natsu a hankali. Saboda haka idan kun lura cikin wannan bidiyo ma gaba ɗayan shi, ban son in tafi da shi da sauri sauri, ina so a yi bayani kowa da kowa zai fahimta. Misali gashi zan ɗauki kowace ƙasa saboda ni ina so a gwada na, ba wai gaskiya bane ba ina so zan buɗe Google AdSense ba. Misali zan ɗauki numéro kin tare ga in ɗauki numéro kin Cote d'Ivoire wanda yake ina cikin ƙasar nan. Bon, c'est pas grave, zan ɗauki numéro na Nigeria ko Niger, c'est même chose, inda kawai ana misali ne. Zan ɗauki na Nigeria kuma zan ɗauki misali, zan ɗauki na Niger. Gashi na ɗauki lambar Niger kenan, sai ka jawo ƙasa a hankali. Bayan ka ɗauki lamba, za ka ga wannan alama gashi, sai ka zo shi ma ka danna mishi alama ka ci gashi misali kamar haka, sai ka danna wannan alama kai confirm kenan. Zai kuma ɗauke ka ya kai ka cikin wani wuri. Déjà bidiyo har ya kai kusan minti 6, kuma normalement yanzu na ya kamata a ce an fara buɗe Google AdSense. To insha Allah wannan bidiyo zan tsaye da shi bakin nan ga, zan ƙarasa bidiyo na biyu. Idan har ka kalli wannan bidiyo, to kai ƙoƙari ka kalli bidiyo wanda zai zo nan gaba, saboda daga wannan wuri za mu ci gaba mu ɗora kuma mu ga yadda za mu ci gaba da buɗe Google AdSense. Assalamu alaikum.